Wannan shine tarihin malamai na Allah, wanda suka san Allah, wanda suke bin Allah. Ba mu ba yanzu da muke faɗa akan duniya, ake gwagwarmaya da mu wajen neman duniya. Me za mu hau, me za mu ci, me za mu sha, wata riga za mu sa, ya za mu yi. Wanda su malamai na Allah, waliyan nan da ake nufi, to su ne wanda ganin su ma yake sa ka tuna Allah. Su kansu zikiri ne, in ka gansu za ka tuna Allah. Ba malamin da in ka gan shi sai dai ka tuna duniya ba, saboda duniyar da ya shige ta. A'a, waɗanda in ka gansu sai dai ka tuna Allah. Saboda ka gansu, ka ga sima, ka ga siffofi na tsoron Allah da bin Allah da tsayawa akan tafarkin Allah, ko ba su girgiza dan mai mulki ko dan mai kuɗi ko mai baksh jabbarin mugun wanda zai gama da su, wannan ba shine a gaban su ba. Suna tunkarar rashin gaskiya da rashin adalci, ko da wannan za ta yi sanadiyar rayuwarsu. Ba wani tawili da bebiyan ayoyi, kai ta tawili malam, kullum kana a khafu dararai ne, azzalimai suna zaluntar bayan Allah, kullum kana cewa ya fi dama dama, wata dama dama. In za a fito a tinkari azzalumai, a tsaya da matafiya guda ɗaya, shine kawai mafita. Ba ni magana a khafu dararai ne. Mun gaji. Ba wani magana a khafu dararai. In musulmi za su yi sahu ya canza na mutanen kirki da mutanen banza, kawai lokaci yayi ne da za a yi sahu biyu. Sahun mutanen kirki wanda za su ceto al'umma, wanda za su taimaki al'umma, wanda za su fitar da al'umma daga matsala, da kuma sahun mutanen banza, ba ruwanmu baƙinsu da baƙi-baƙi, ba ruwansu da lalatanmu da wanda ya fi lalacewa, duk su je su tarkata a waje kada, domin tamayazar saffai ne. Mutanen Suriya haka suka nuna, mutanen Gaza haka suka nuna, su fa kashe su ake, ɗaure su ake, ruguje gidajensu ake, makarantunsu da komai ake rugujewa, suka tsaya. Mu dan da ba yaƙi za mu ba, ba bindiga za mu ɗauka ba, ba wani za mu zaga ba, ba wani za mu yi faɗa da shi ba, kawai haka za mu ce ba mu so wannan tsarin, ga tsarin da muke so, ga inda za a yi. Shikenan ya gagare mu, ko mu je mu ce wai muna da hujja a wajen Allah. Wallahi ba wani malamin addini da mai kishin addini da zai je wajen Allah a Najeriya a ce yana da hujja. Wallahi babu. In dai mutanen Suriya a yau sun iya tsaya shekara 11 ana kashe su sanda suka yanto ƙasarsu. In Gaza za su yi wata 15 ana musu lugudan wuta, su fito yanzu kamar ba a yi ba. Yau a ina suka mika su Ilham Yahud, Arbil Yahud, Yahudan da suka mika a gaban gidan Yahya Sinwar wanda ya zama toka, don su nuna cewa yanzu aka fara. Ka duba yaransu mata ƙanana suna kadimu, suna an kashe iyayensu, an kashe kowa da kowa nasu, amma yarinya ita ɗaya a family ɗinsu ta tsaya a rusasshen gidan da aka kashe uwarta da ƴan uwanta, tana cewa a nan sai dai a kashe mu. Saboda suna da aƙida, suna da imani. Amma mu kawai sakarkarun mutane da ba abin da muka sani sai kuɗi da neman kuɗi da bin ƴan siyasa ɓarayi, ba abin da muka sani sai bin waɗannan azzaluman da baƙinsu da na PDP-su da na APC-su da na NNPC-su, wane ne ba gurmumin za da kuɗin mu ya tsata ya zama yadda ya zama? Me zai ce ma? Wane ne? Wane ne ba da shi aka tare aka kashe ƙasar ba? Wane ne? Wannan shi ne ƙalubalen da yake gabanmu, babban matsalar da take gabanmu. Ba faɗa za mu yi da wani ba, ba yaƙi za mu yi da wani ba, ba cewa za mu yi a zanga-zanga ko a tada ƙasar, haka za mu ce mun ƙi ga tsarin da muke so a bi. In ba abu ba ku zo ku yi ta tsarin ku. Mu muka je wajen Allah muna da hujja, ba wani fasiki da asharari da zan sake wa kamfen a Najeriya. Babu shi. Ko miliyan nawa zai bani kuwa. Domin ba abin da zan iya cewa Allah. Ba ni da wani dalili, in dai gashi a rayuwarmu muna ga wasu sun iya tsayawa akan gaskiya, ana kisan su, ana rushe tattalin arzikin su, Amma sun tsaya akan ƙadiyar gaskiya. Don mene da ba abin da za a mun ba zan tsaya ina tona a hafu da rarai ne, ina ta bin wasu azzalimai barayi